KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan ke gabatar muku da shirinmu na labarai a harshen Hausa daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Masu sauraronmu, za ku ji cewa a satin da ya gabata, ranar 31 ga watan 12 shekara ta 2024, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta yi bikin tunawa da rana ta musamman ga mutane masu buƙata ta musamman, wato wadda ake kira International Day of Person with Disability a Turanci, inda ta ba da tallafin kuɗi naira miliyan 100 ga waɗannan mutane masu buƙata ta musamman a nan jihar Kebbi, wato domin su ƙara ga sana'o'insu su sami abin dogaro da kai. Sai kuma inda ita uwar gidan ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta halarci wata ƙungiya ta Fulani da ake kira Hottingo, inda can ma ta kai musu ziyara kuma ta ba da tallafi na musamman ga waɗannan mata domin su ma su samu abin dogaro da kai kuma su ci gaba da harkokinsu da sana'o'i a wannan jihar Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Haka zalika ita ma amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta gudanar da wani taro na ƙara wa juna sani da kuma wayar da kai akan cin zarafin mata. An dai gudanar da wannan taron a yankin Argungu, a cikin garin Argungu, wato ƙaramar hukumar mulki ta Argungu kenan, inda ita amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta gudanar da wannan taron ne inda ta ba da tallafi ga wasu mata masu buƙata ta musamman, inda ta ba su tallafi na naira 50,000-50,000 ga kowane mutum daga cikinsu, domin su ma su ƙara su samu abin dogaro da kai kuma su ci gaba da sana'o'in da ya kamata a ce sun yi. Ga dai abokiyar aikinmu Falila Al'amin ɗauke da rahoto.
يا الله، اللهم خذ بيد دكتور نفيسة ناصر إدريس Ƙauran Gwandu إلى كل ما تحب وترضى.
Mai girma matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta shirya taron wayar da kai akan cin zarafin mata domin murnar kwanaki 16 da aka ware domin yaƙi da cin zarafin mata a garin Argungu da ke nan jihar Kebbi. Mai girma matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wadda matar mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Aisha Abubakar Tafida ta wakilta, ta ce maƙasudin haɗa wannan taron shi ne don a wayar da kan mutane masu lalura ta musamman, kuma a yi bikin murnar ranaku 16 da aka ware domin yaƙi da cin zarafin mata. Ta yi kira da a dinga faɗa ma hukuma faruwar hakan saboda a dinga hukuntar da waɗanda suka yi laifin. Kwamishiniyar mata ta jihar Kebbi, Hajiya Halima Hassan Kamba, ta yi kira ga mutane masu lalura ta musamman da su ba da tasu gudunmawa domin kawo ƙarshen cin zarafin mata a jihar Kebbi. Ta yi musu albishir da ba su gudunmawar naira 50,000-50,000 ga duk mutum ɗaya mai lalura ta musamman. Daga cikin manyan baƙin da suka samu halartar taron sun haɗa da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, matan kwamishinoni, wakilin mai martaba Sarkin Kebbi, Alhaji Khairu Abdullahi Jega, ƙungiyar mata masu da'awa, mambobin ƙungiyar NANAS da kuma zauren dattawa. Daga ƙarshe dai ga jawabin matar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wadda matar mataimakin gwamnan jiha ta wakilta, Aisha Umar Tafida. Rahoto daga Falila Al'amin daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.